Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن صار على نهجهم إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraro, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shi da muke kawo muku ta Salam TV mai taken tarihin Musulunci. Idan ba a manta ba, muna cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shirin da ya gabata mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da'awarsa ga al'ummarsa da kuma abin da hakan ya jawo na azabtarwa da nuna adawa da kyama da suka fuskanta daga wajen kafiran Ƙuraishawa. Kuma insha Allah yau za mu ɗora akan matashiya ta shida. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yanayin musgunawa da muzantawa da ake musu akan wannan addini na Allah subhanahu wataala, sai ya ɗauki matakai na ba musulmi kariya. Daga ciki sai kasance sahabbai suna taruwa a ɓoye a gidan Arqam bin Arqam. Wannan gida ne wanda ba lallai a san suna nan ba, a nan suke taruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanen da suka musulunta a tare da shi, domin yana karantar da su addinin Musulunci da shari'a, domin bayan da za a yi addini sai da ilimi. Kenan wannan ya nuna mana kenan, yayan uwa, dole ne ke zamana muna ƙoƙarin koyan ilimin addinin Musulunci, don ba a bauta wa Allah sai da ilimi. Haka suke taruwa a wannan waje su yi bauta, su yi ibada su, kuma su karantar da junansu. Haka suka kasance har sai da wata rana wasu daga cikin musulmai sai suka tafi can wata unguwa bayan gari, da Sa'ad bin Abi Waqqas da wasu daga cikin sahabbai suka je suna sallah a bayan garin Makka. Suna cikin wannan sallah ne sai kasance kafiran Qurayshawa sun zo wucewa. Suna zuwa suka ga haka suka ce, "To, a gaban gidan namu kuke wannan?" Sai suka far musu, suka kai musu hari. Hakan ne ya jawo aka zubar da jini a wannan lokaci, aka jiyo wasu daga ciki ciwo daga ɓangaren Qurayshawa da kuma ɓangaren musulmi. Wannan shine ma'ana gwagwarmaya da aka fara yi wadda ta kai da zubar da jini a cikin addinin Musulunci. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika kimanin shekara 5 da aiko shi daga annabta, sai ya zamana musulmai sun fara yawa, domin jama'a sun fara karɓar da'awarsa, sun fara karɓar da'awa ta addinin Musulunci. Kuma yanayin ƙaruwar da suke sai ya jawo wato musgunawa da muzantawa daga kafiran Makka ya ƙara yawa. Hakan ne ya sa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni da su hijira ta farko da aka yi zuwa garin Habasha. Annabi ya ce lallai a garin Habasha akwai wani sarki wanda baya bari a zalunci mutane a wajensa. Dan suka je can, ko ba komai za su yi addininsu. Wannan ya nuna mana kenan ko da gari ba garin musulmi ba ne ba, ko da tsarin gwamnati ba tsarin gwamnatin Musulunci ba ne, in dai za a bar mutane su yi addininsu, to za su iya zuwa wannan waje su zauna su ci gaba da yin addininsu. Haka ne yasa musulmai suka yi hijira, wato akwai maza kimanin mutum 12 da mata guda huɗu. Daga cikinsu akwai Sayyidina Uthman bin Affan, yana daga cikin 'yan farko-farko wanda suka fara fita. Lokacin yana auren 'yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya radiyallahu anhuma. Suka tashi suka tafi zuwa ga garin Habasha, suka zauna a can, suka ci gaba da yin addinin su har zuwa lokacin da suka ji labarin cewa Musulunci ya yi ƙarfi, sai suka dawo zuwa garin Makka.
Hijira ta biyu zuwa Habasha. Bayan wannan hijira ta farko da suka dawo, suka ga ai abin da suka ji labari ba haka bane, domin a da an ba su labarin cewa ai manyan mutane sun shiga addinin musulunci. Da suka dawo suka ga ba haka bane, sai suka sake komawa hijira ta biyu zuwa ga Habasha da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Qurayshawa sun samu labari, sai suka tura Amr bin al-As akan ya je ya ziga wannan sarki ya kore su. Amma sarkin nan ya ce a wallahi ba zai kore su ba. Allah ya mayar da kaidinsa a kansu, musulmai suka samu ƙarfi, suka ci gaba da yin addinin su cikin kwanciyar hankali a wannan lokaci. Wannan kenan. Matashiya ta shida, yayin da musulunci ya kai shekara 6, sai musulunci ya samu babban tagomashi da musuluntar wasu jigajigan mutane a garin Makka, wanda su ne Hamza bin Abdulmuttalib da Umar bin Al-Khattab. Malamai sun ambaci dalilai da yasa wato Sayyidina Hamza ya musulunta. Daga cikin abin da suka ambata shine wata rana Abu Jahal ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dutsen Safa yana sallah. A wannan lokaci sai ya fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da zagi da muzantawa da cutarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa magana ba, domin umarnin da Allah subhanahu wataala ya masa kenan. Ya ce masa ya kau da kai ga jahilai, wa a'rid an jahilin. Ma'anar jahilai shine masu wauta. Shi ko wannan shine baban masu wauta, Abu Jahal kenan. Annabi bai masa magana ba. To sai wata baiwar Allah wacce kuyanga ce ta Abdullahi bin Jud'an, sai ta ji wannan abu da ya faru. Yayin da ta ji, sai ta juya ta bar wannan waje. Tafiyar take da wuya, sai ta ci karo da Hamza bin Abdul Muttalib. Ya dawo daga farauta da takobinsa a rataye. Dama ya saba yakan je farauta, idan ya dawo kuma baya komawa sai ya zo Ka'aba ya yi ɗawafi sannan yake komawa. Ya kasance kuma daga cikin mafi ƙarfi da mafi kwarjini da mafi jarumta a cikin Qurayshawa. Sai wannan mata ta gamu da Hamza bin Abdul Muttalib, ta tare shi, ta ce masa, ya Aba Umara, laƙabin da ake masa kenan. Ta ce, yau da ka ga abin da Abu Jahal ya yi wa ɗan uwanka a dutsen Safa, ya ci mutuncinsa. Ta gaya masa duk abin da ya faru, kuma Muhammad bai masa magana ba, ya ƙyale shi. Sai ran Sayyidina Hamza ya ɓaci. Daga nan sai ya tashi ya tafi, domin ya san inda zai je ya same shi. Yana zuwa sai ya samu Abu Jahal a cikin jama'arsa yana zaune. Sai ya cire bakarsa da yake farauta da ita, ya daki wato Abu Jahal har ya ji masa ciwo. Ya ce masa, yanzu ka zage shi alhalin ni Hamza ina kan addininsa? Ya ce, in ka isa ka mayar min da martani akan abin da na yi maka. Sai wasu jama'a daga cikin Banu Makhzum suka tashi zuwa ga Hamza don rama abin da yawa ɗan danginsu Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya ce musu, da'u Aba Umara, ku ƙyale Aba Umara, sunan laƙabin Hamza kenan. Ya ce ku rabu da shi. Ya ce domin wallahi na yi zagi ɗan uwansa zagi mai munin gaske. To wannan abu da ya faru ya sa Sayyidina Hamza ya je ya ce to gara ma ya shiga addinin musuluncin domin ya kare ɗan ɗan uwansa da dalili. Wannan daga cikin dalilin da malamai suka ambata na musuluntar shi Sayyidina Hamza. Amma Sayyidina Umar wata rana yayin da abubuwa suka rincaɓe a garin Makka, Sayyidina Umar mutum ne mai kishin al'ummarsa. Ya ga cewa ya za a yi daga fara wannan da'awar, yana ganin shi a ra'ayinsa a wannan lokaci kan al'umma ya fara rabuwa, domin idan ɗaya musulunta uba mai musulunta ba, za a iya samun saɓani tsakaninsu. Abubuwa da yawa sun faru. Wannan abubuwa ne suka sa Sayyidina Umar ya shiga cikin tsananin damuwa. Sai ya ce to shi yana ga wannan abin da zai yi maganin wannan matsalar shine kawai ya je ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya miƙa kansa ga Qurayshawa ko kuma ga Banu Hashim dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai su kashe shi shi ma shikenan, sai wannan da'awa ta ƙare, sai jama'a su dawo su haɗu su gaba da bautar gumakansu. Yayin da ya fito da takobinsa ya nufi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufe shi domin ya je ya da wannan nufi nasa da yake tare da shi. Sai gamu da wani mutum ya ce masa, ina za ka je ne ya Umar, ya ranka da takobi, me ya faru, lafiya? Sai ce, zan je na maganin wannan matsalar ne. Me za ka yi? Ya ce, zan je na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya so ni ma na miƙa wuya na ga danginsa su kashe ni, wannan abu ya wuce. Sai ce, lallai ya Umar, lallai ka ruɗi kanka, shin baka san cewa matsalar tana cikin gidanka ba? Sai ka koma wajen yar uwarka Fatima, ka je ka fara ɗaukan mataki akan ta kafin ka zo waje, domin hakika ta musulunta, kuma ma'ana mijinta shi ma Sa'idu bin Zaidin shi ma ya musulunta. Wannan magana ce ta sa Sayyidina Umar ya juya ya koma zuwa ga gidan yar uwarsa Fatima. Shigarsa ke da wuya sai ya tarar da Khabbab bin al-Arat yana karantar da su Alƙur'ani, duk da sun ɓuya, amma daga baya sai ya ji yanayin karatun. Tun daga lokacin da ya ji sai musulunci ya shiga ransa, wanda wannan ne ya sa Sayyidina Umar ya karɓa addinin musulunci, dan ya ji ana kanta suratu Taha da siffofin Ubangiji a ciki. Haka ne ya sa zuciyar shi ta yi rauni, ya ce ku bani abin da kuke karanta, domin Sayyidina Umar ya iya karatu. Shi ya karanta sai ya ce, yanzu wannan abin ne Qurayshawa suke gudu? Ya ce wallahi wannan ba maganar mutum ba ce. Haka ne ya sa Sayyidina Umar ya musulunta, kuma wato musulunci ya samu ƙarfi sosai, domin kowa yana tsoron Umar a cikin garin Makka. An san shi, an san jarumtarsa da kwarjininsa da timbansa ta yadda ba kowa ne zai iya tunkararsa ba. Addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce ya Ubangiji, ka ƙarfafa addinin musulunci da ko dai Amr bin Hisham Abil Hakam kenan, wato Abu Jahal, ko kuma Umar bin Khattab. Sai Allah ya amsa addu'ar akan Umar, ya musulunta, musulunci ya samu kariya wacce a da baya samu, kuma ya samu ƙarfi sosai a sanadin musuluntar Sayyidina Umar. Iyakacin abin da za mu yi ɗauka kenan a wannan lokaci, sai a shiri na gaba insha Allahu za mu ga abin da yake gaba da wannan. A madadin hukumar Salam TV da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, za a iya samun wannan shiri da sauran shirye-shiryenmu a Salam TV. Kuma domin ƙarin bayani ko saƙonni, sai a turo mana saƙo ta wannan namba da ake gani, kuma a subscribing domin samun sauran shirye-shiryenmu. Ni Muhammad Bello Bashir nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.